Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. A yau shirin namu za mu iya cewa labari ne mai matuƙar daɗi mai kuma mahimmanci tsakanin ƙasar Benin da kuma ƙasar Nijar. Inda idan ba ku manta ba, a yau ne ake rantsar da sabon shugaban ƙasar Benin. To a yanzu haka tawagar ƙasar Nijar ta halarci wannan biki, inda aka hangi Firaministan Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine ya gana da sabon shugaban ƙasar Benin. Me wannan ganawa take nufi? Abin da yanzu shirin namu zai tattaunawa kenan, da fatan za ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin. Muna ɗauke da ƙarin bayani ɗaya bayan ɗaya. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na wannan ranar Lahadi, wadda ta yi daidai 24 ga watan Mayu na shekara ta 2026. Kamar da yadda kuka ji a farkon shirin namu, a yau za mu yi magana ne kan wata muhimmiyar alama ta diplomasiya tsakanin ƙasashen Nijar da kuma ƙasar Benin. Bayan kusan shekara 3 ana takon saƙa tsakanin ƙasashen biyu. A wannan rana ta Lahadi, a ranar 24 ga watan Mayu shekara ta 2026, Firaministan Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine ya halarci bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar na Benin, wato Romuald Wadagni. Wannan ziyara da ta zo ne a lokacin da har yanzu dangantaka tsakanin Niamey da Kwatano ke cikin yanayi mai sarƙaƙiya, tun bayan abubuwan da suka faru a ranar 26 ga watan Yunin shekara ta 2023. Tun bayan rikicin siyasa Nijar, iyakokin Benin da Nijar suka shiga matsala, inda aka samu tsaiko hulɗar kasuwanci da kuma rage mu'amalar diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu. Wannan ya jawo matsaloli ga 'yan kasuwa da al'ummomin da ke rayuwa a kan iyakokin ƙasashen. Sai dai halartar Firayim Minista Ali Mohamed Lamine Zeine a wannan biki ya ɗauki hankalin mutane da dama, musamman ganin yadda ya gana tare da musafaha da sabon shugaban Benin, wato Romuald Wadagni, in na faɗi sunan daɗe. Wasu na kallon hakan a matsayin wata alama ta sassauta rikici da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. A gefe guda kuma, gwamnatin Nijar ta nuna cewa har yanzu tana son ci gaba da buɗe hanyar tattaunawa da ƙasar Benin ta fuskar diflomasiya. Haka zalika, karɓar tawagar Nijar mai girma daga gwamnatin Benin na nuna yiwuwar fara sabon shafi na fahimtar juna tsakanin ƙasashen biyu. Masana siyasa na ganin cewa wannan mataki na iya zama hanyar sake buɗe tattaunawa kan iyakokin kasuwanci da kuma dawo da cikakken hulɗa tsakanin Niamey da Kwatano, musamman domin rage wahalhalu da jama'a ke fuskanta. A yanzu dai mutane da dama suna tambaya, shin wannan ganawa alama ce ta fara sulhu tsakanin Nijar da Benin, ko kuwa kawai girmamawar bikin rantsar da shugaba ne a diflomasiyance? A ra'ayina dai, duk da cewa ba za a ce komai ya daidaita nan take ba, amma wannan ganawa tana nuna cewa har yanzu akwai damar tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu, kuma idan aka ci gaba da irin wannan mataki, akwai yiwuwar dangantaka ta fara komawa yadda take kamar a baya. Amma za mu iya cewa kuma nan gaskiya dama ce mai kyau Niger ta yi amfani da wannan dama ta sabon shugaban ƙasar Benin domin ganin cewa harkoki sukan kama. Muna fatan hakan ta kasance. Ko ma dai menene ra'ayinku? Yanzu dai ku bayyana mana ra'ayinku a ƙasan kumantar. Amma kar ku mance, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, ku daure ku danna ma bidiyon na liking, sannan ku danna subscribing da alamar ƙararrawa tare da bayyana mana ra'ayinku a cikin kumantar. Kar ku manta ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin labarai masu muhimmanci daga Niger, IS, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.